Kamar kullum, sunana Nazir Jarmajo. Kuma ita wannan cuta na annobar corona an fahimce ta a can nahiyar Turai. Hakan ya sa hukumomi suka bayyana cewa za a iya ci gaba da al'amura in har za a iya kiyaye kai. Kuma hakan ya sa hukumomi da dama a can nahiyar Turai din, kama da ƙasar Ingila, ƙasar Italiya da ma ƙasar Jamus, suka bayyana cewa za a iya dawo atisaye domin a ci gaba da fafata wasa. Wanda a can ƙasar Jamus din ya zuwa yanzu manya-manyan kungiyoyi irin su Borussia Dortmund, Bayern Munich da ma Borussia Mönchengladbach duk sun dawo sun ci gaba da atisaye a ɓangaren su. A can ƙasar wato Italiya kuwa an bayyana cewa ranar 4 ga wata shine zai zama ranar da za a iya dawo atisaye wa kowace ƙungiya, duba da cewa su din ma an riga da an fahimci wannan cuta a can ƙasar Italiya. Gasar Premier League na ƙasar Ingila ko ba a bayyana cewa ga wani takamaiman rana da za a iya dawowa wannan atisaye ba, amma sai dai an bayyana wannan gasa cewa ya kamata a halin yanzu ta fara shirye-shiryen tunkaran dawowa wannan wasanni, duba da cewa an samu an fahimci wannan cuta inda suke ci gaba da kiyaye kansu daga wannan annoba na cutar corona kenan. A can gasar Bundesliga na ƙasar Jamus din, kamar yadda Prime Minister ya bayyana, ranar 9 ga wata na Mayu kenan shine zai zama ranar da za a ci gaba da fafata wasa, inda a can gasar Ligue 1 na ƙasar Jamus kuwa wanda suke sare su ma za su iya dawowa atisaye a watan Mayu mai zuwa, za su ci gaba da taka wasa ne a ranar 17 ga watan Yuni mai kamawa. Dawowa waɗannan wasanni da za a yi tabbas zai ba da ƙwarin gwiwa wa ƙungiyoyi matuƙa, duba da cewa in har an dawo fafata wasan to tabbas za a samu ci gaba a ɓangaren tattalin arziki, duba da cewa akwai kuɗaɗen shiga da ƙungiyoyin suke samu domin ganin sun shawo kan al'amura a ƙungiyoyin nasu da ma sun ci gaba da biyan 'yan wasan su albashi kamar yadda suka saba kenan a kowane rana. A gasar La Liga na ƙasar wato Spaniya kenan, shugaban wannan gasa Javier Tebas ya bayyana cewa ranar 28 ga watan Yuni ko kuma ranar 20 kenan ga wannan wata za a iya dawowa fafata wasa, inda ya bayyana cewa a watan Mayu su din ma za su ci gaba da dawo atisaye kenan. A nawa ganin, duba da cewa hukumomi sun fara bayyana dawowa ranar atisaye, to tabbas akwai yiwuwar nan ba daɗewa ba muna sa rai zuwa watan Yuni ko kuma watan Yuli mai kamawa za a ci gaba da fafata wasa. Kuma za mu ci gaba da bibiyan wannan al'amari domin mu ci gaba da kawo muku bayanai akan wannan annoba na cutar corona, duba da cewa halin yanzu an riga da an fahimce ta kuma ana sa rai nan ba daɗewa ba za a ci gaba da fafata wasa. Na gode.